A ƙarshen gasar wasannin sojojin Afirka ta shekarar 2024 da aka kammala a birnin tarayya Abuja, tawagar sojojin Najeriya sun samu nasarar lashe jimillar lambar yabo guda 231, inda suka ɗauki zinare 114 da azurfa 65 da kuma tagulla 55. Ƙasar Algeria ce ta zo ta biyu da jimillar lambobin yabo guda 96, ciki har da zinare 64 da azurfa 22 da kuma tagulla guda 10. Inda ƙasar Kenya, wadda ta kasance ta uku, ta kasance da lambobi 50, waɗanda suka haɗar da zinara 21 da azurfa 17 da tagulla 12, yayin da sauran ƙasashen suka biyo baya a teburin gasar. A jawabin sa na rufe gasar, babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya jinjina wa tawagar sojojin Najeriya da dukkanin mahalarta gasar, inda ya bayyana cewa wannan gasar tana da muhimmanci wajen kawo zaman lafiya da haɗin kai tsakanin ƙasashen Afirka.
It is with immense pride and gratitude that I stand before you on behalf of the Armed Forces of Nigeria, our beloved country, to celebrate what has been a truly inspiring and unifying event.
Ya ce wannan gasar tana tunatar da mu ƙarfin haɗin kan Afirka yayin da duniya ke fuskantar ƙalubale iri-iri na tsaro. Ya zama dole mu ci gaba da samar da sabbin hanyoyin ƙarfafa haɗin kai da fahimtar juna tsakanin sojojinmu.
The National Stadium in Abuja has been a hub of camaraderie, excellence.
Janar Musa ya kuma yi kira ga hukumar kula da wasanni ta ƙasa da ya tabbatar da dawowar wasanni a Najeriya domin ƙarfafa gwiwar 'yan wasa na ƙasar su fuskanci gasar Afirka cikin ƙwarewa. Ya kuma bayyana farin cikinsa na cewa ba a samu rahoton wani hatsari ba a lokacin wannan taron mai tarihi ba. Shugaban ƙungiyar wasannin sojojin Afirka, Manjo Janar Abdullahi Mai Kano, ya yaba da haɗin kai da ɗa'a da suka bayyana a yayin gasar da kuma bayyana farin cikinsa kan yadda aka gudanar da wasar cikin lumana.
So farin ciki a wajena ne, farin ciki a wajen Najeriya ne, farin ciki a wajen Janar CJ Musa, farin ciki a wajen Commander in Chief of the Nigerian Armed Forces. Don su suka tara mutanen nan waje guda, wajen ƙasa 20 suka kawo sojojinsu don saboda a yi wannan wasannin na haɗin kai da kuma samun zama lafiya a Afirka. Kuma roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sa duk wanda ya zo wasan nan ya koma ƙasarsa da gidansa lafiya.
Shi ma nashi jawabi, shugaban kwamitin shirya gasar na cikin gida, Air Vice Marshal Abidemi Marcus, ya nuna godiya ta musamman ga dukkanin wakilan ƙasashe daban-daban da suka halarci gasar, tare da yi musu fatan komawa gidajensu lafiya.
To offer my deepest thanks to God Almighty for His guidance and blessings, which have brought us together and made this event a remarkable success.
Wasu daga cikin manyan mutane da suka halarci bikin rufe gasar sun haɗar da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Kashim Shettima, da tsohon shugaban hafsin sojojin ƙasa jikadar Najeriya, Laftanar Janar Tukur Buratai, da kuma Laftanar Janar Faruk Yahaya, da babban hafsin sojin sama, Air Marshal Hassan Abubakar, sai kuma ɗaya daga cikin wanda suka asasa ƙungiyar ta OSMA, Major General Ishola Williams mai ritaya, da kuma gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum, da dai sauransu. Gasar wasannin sojojin Afirka karo na biyu ta kare ne da ƙayatarwa babban birnin tarayyar Abuja. Daga babban filin wasa na Moshood Abiola da ke Abuja, Lawali Ibrahim Babangida, WTV.